Fa yanzu fa hankalin kowa ya karkata wajen ƙungiyar Union European, ba don komi ba sai don magana da suka yi buskan wa ƙasa ta mu ta Nijar. Mutane suna nan suna ta Allah wade, ba su ji daɗin magana nan da suka yi ba. Sanin kowa ne suka yi wani taro nasu na gauga na su ga yadda za su ciwo kan al'amarin yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Cikin wannan, shi wani representant da ya hau bisa mambari da ya buɗe baki ko sai kafi ƙasar mu ta Nijar. Ya ce ya kamata a saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, ya kamata a maida shi bisa kujerar mulkin shi, ko ya kamata soja su sake a yi zaɓe da gauga. Kuma suka ce tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum le 2 avril 2026 kin ga mantar shi za ta ida. Kenan su abin da suke so ta yadda za a yi amfani a yi ƙoƙari a fiddo shi kan mandar shi ta ida. Mu dai ba mu san ba menene aniyar su, ba mu san menene suke so su yi ba. Amma abin da ke ɓacin rai a cikin wagga magana, shi wanga Bazoum dai ɗan Nijar ne, African ne, ba ɗan mamban Union European ba ne ba. Kuma in suna da suke firar droit de l'homme, dan me ba su firar shugaban ƙasa Venezuela da ƙasar Amurka ta yi amfanin ƙarfin soja aka te aka ɓamɓaro shi a ƙasar shi, aka je aka liƙe shi, don ba su kawo firar shi ba sai firar mu 'yan Nijar, mu 'yan Afirka da aka rena ko a kwana a tashi ke da wuya. Minista mai kula da harkokin wajen ƙasa Bukari Yawo Sangare ya yi convoquant ita representant kin Union European a cikin ƙasa ta mu ta Nijar. Yan mata magana ya ce ba su son ingérence, kamar zance wanda bai shafe ku ba, zance na cikin ƙasa wagga na Niger bai kamata a ce su 'yan mambobin Union European su yi magana. Tunda dai mun san dai Niger dai ba cikin Europe take ba, Niger cikin Africa take. Aka ba ta wasiƙa ta kai musu su sani da su fidda bakin su a al'amarin wagga tamu ta ƙasa ta Niger. Baya kallon su. Wurin ga mutane ba a san aniyar da gare su ba, amma aniyar su ta koma musu. Shin wai so suke a saki tsofin shugaban ƙasa su yi amfani su yi wani abu? Allah dai ne ya sani. Mu dai kullum addu'a mu, munafiki in na cikin gida ne in na waje ne, Allah kaudo mana da shi. Waran ga Yahuda, waran ga mayan mayan kafirai, Allah ba mu nasara a kansu. Shine addu'ar da za.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon nan, a yi liking. Har yanzu mun dawo bisa ga zancen Union European na cewa a saki Bazoum. Har yanzu mun dawo bisa ga wurin, paske Hausa sun ce mai uwa rijiya bai ganin da tsawo. To kira na za mu yi kuma ga 'yan Nijar waɗanda ke suke iyakoki, surtout mutanen wajen Gaya, ko in ce iyakar mu da Benin, iyakan mu da Najeriya. Sai mun kiyaye, sai mun zan idon hukuma. Wallahi billahi, wai magana da muke ka kudan ma ni kamar wallahi abin da dukkan kaga sun waɗannan, wallahi abin da aka rayuwar su ne. Kenan mu kwana da shiri, kuma hukumomin wallahi su kwana da shirin cewa ko ta kwan, su kwana cewa ko ta kwan su dai shirye suke, tunda wallahi abin da suka waɗannan, wallahi abin da aka rayuwar su ne. Kuma da kanku yi analysis ku gani, yau a ce Faransai sun rasa uranium kin Niger, sai an catastrophe ga France. Kun gani kinan, wallahi sai dai in sun gaza, za su yi bakin ƙoƙarin, sai dai in sun gaza. Kahin nan zuwa dan 3 semaines kin nan da a saura zuwa le 2 ɗin nan, zuwa le 2 avril kin nan, lokacin da man dabba zuwa kariya, wallahi Allah ya tsare, wallahi za mu kusanci abubuwa da yawa marasa daɗi. Amma muna roƙo Allah, Allah Ubangiji kuma ya tsare, Allah shine mai ka sauƙi. Kuma muna kira ga masoyan nan waɗanda ga ganin cewa ka su soyayya ce suka yi da Bazoum, da cewa su ayyan suna murna za a zo a saki Bazoum. Wallahi tallahi ba soyayya ba ce kuke da Bazoum. Masu wannan saura waɗanda kuke gani suna ƙasashen wajen nan, waɗanda ke can suna jin suna tura wannan a zo ai wannan, su waɗannan ƴan a taro a mutu ne, a mutu halliman ne su. Su wai ba wai Bazoum ke suka su so suka ta yamuce ko Bazoum ke are ce ta yamuce, kowa ga zakkuwa dai wanda zai iya dawo da su, su shine su ne kawai buƙatar su, ba wai Bazoum kin kawai ba. Don ku san da wannan. Amma duk wani wanda ya san soyayya Bazoum yake, wallahi yau bai addu'a cewa wai a kawo hari a zo a hidda Bazoum. Dan wallahi ka san koma bindiga guda an ka halba cikin fale, Allah ya tsare, wallahi babu ran Bazoum. Wannan ku rubuta ku aji, kowa ya san da wannan. Shi an dai mai adalci, yana zama cikin fale yana tsare har lokacin da Allah Ubangiji ya kaza a sake shi. Amma wallahi masu nuna soyayya wai sai an sake shi, ai suna jin daɗi za a kawo hari a sake shi, wallahi to wallahi ba soyayyar shi suke ba, ba wai suna mai soyayya ba ne. Ba mu riƙe shi ko ta dala, amma magana ta gaskiya ba mu sara, ba mu tsaye da mutum guda ganin cewa rayuwar shi ta duka rayuwar ɗan Nijar. Wannan ƙarya ne, kowane ne ko ba mu nuna cewa wai dai saboda shi ɗai a zo a kawo a dame Nijar. Wannan mu ba mu yarda wannan ba. Za mu kira ga 'yan Nijar, garuruwa na kewayen iyaka, kun sani surtout in kun ɗauka iyakanmu da Najeriya, waɗanda suke makwabtanmu 'Yan arewa waɗanda adadai a ce in sun ga abu su yi informe kin makwabtansu 'yan Nijar, su ne aka nan ana kora. Su ne aka nan ana korowa suna shigo Nijar. Kenan can an kore su daga wuraren da suke ba su da wani labarin wani abu. Kenan an nisanta su da inda suke su yi wani abu. Duk abin da aka shiryo kenan ba wani abin da zai tare su ga shigowa Nijar. Kenan dole sai mun fahimci wannan. Dole sai mun fahimci wannan. Kenan muna kira ga 'yan Nijar ma mazamna kewaye ko ina frontier na Benin, frontier na Najeriya, kai kowane frontier, wallahi mu tsari duk wani abin da kuka gani, kar ku ga arhoshi. In dai ba ku yarda da shi ba, to ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma. Ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma da suka yi kusa gare ku. In kuka yi kira ba a samu, to in akwai hukuma kusa gare ku, ku yi ƙoƙari ku je ku sanar da su. Wannan shine. Amma wallahi idan muka yi wasa, wallahi za mu ji babu daɗi. Da haka muna kira, kuma mun san da hukumar mu, in Allah ya yarda sun san da wannan abubuwan, kuma suna tsaye, suna shirye shirin daka, suna shirye. Allah Ubangiji kuma ya ba su nasara. Allah Ubangiji ya aza su duka, duk wani hirtsin ba zai zakuwa, Allah Ubangiji ya ba su nasara. Haka muke roƙo. Amma ku sani, Allah ya tsare, ba mu addu'a. Wannan faɗa Allah ɗaya ga hana a yi ta tsakanin mu da waɗannan ƙasashen, saboda ba wani abu ba ne wannan. Duk ta inda za a kuce mu nan na za a kuce mu. Kuma in aka kaɗo mu abu guda da cikin wata ƙasa, dole wannan ƙasa da ita na za mu rikici. Allah Ubangiji ya tsare, muna roƙo ga Allah sarkin sarauta, Allah ya kare ƙasar mu Nijar. Salamu alaikum.
Nick Checker, babban wakilin na ƙasar Amurka mai kula da tuwaransu harkoki nasa a nan Afirka, ya kawo ziyara a jiya Juma'a a cikin ƙasa ta mu ta Nijar, inda ya zamna ya tattauna da Firayim Minister kinmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Shi dai wanga Nick Checker ya fara ziyara shi ne a ƙasar Mali, ya zo ƙasar Burkina Faso, yanzu gashi ya zo a ƙasa waƙa ta mu ta Nijar. Shugaban ƙasar ne ya turo shi, Donald Trump kin, ba don komi ba don ya zo a zamna a ƙulla alaka, tunda Amurka ta nuro ba ta nan ga samun alaka mai kyau da garuruwan yankin Sahel. Kuma shi Nick Checker ya gai Amurka tana so yanzu ta yi harka ta girma da arziki tsakaninta ta ƙasashen yankin Sahel, kama harkar kasuwanci, kama harkar tsaro, kama duk wani abu na ci gaba. Amurka ta ce yanzu ta yarda ta mana. Da ya je ƙasa Burkina Faso, har cewa yanzu wata sanction kama ce nan wurin su makamai in muna so mu sai, ita ƙasar Amurka ta yarda ta saida mana. Wagga virage da Amurka ta yi, wagga karkata akala da ta yi na zuwa wurin ga ƙasashe namu, mu dai ana nan dai ana jira. Abin da dai muke fata ga ma'aiktanmu, kan mu yarda da ce a zo a kafa wurin su bazozi irin na da. Kuma muna godiya ga shugaban ƙasa namu General Dami Abdulrahman Tchiani da ya sa wannan bas ta Agadez suka tattara ina su ina su suka bar ƙasarmu. To ku yanzu jama'a ku yi tunani, wanga yaki da ya kace ne tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, inda a cewa a kowannen bas nan tasu ta drononi wadda take Agadez, kowa zai hana Amurka ta tada makamai, ta tada drone kin ta je ta buga Iran, mu kuma Iran ta kama hari? Alhamdulillah za mu ciya. Mu dai in dai annis su mai kyau ce ta a zauna a yi kasuwanci, a zauna a yi harka ta ci gaba, mun yarda. Amma in dai da wani mugun nufi ne suka zo, Allah kawar mana da su, shine za mu ciya.